Wala man yadda shay'an yukhalifu al-kitaba was sunnata wa ijma' al-umma. Malai hakan nan kuma ba ma gaskata dukkan mutum da ya ikirarin wani abu da ya saba wa littafin Allah, ya saba wa sunnar Manzon Allah, ya saba wa ijma'in al'umma. Ba ma gaskata shi, kowaye shi ba, duk girman sa kare tashi za mu. Saboda shi da bai ji kunyar yin magana ta karyata Qur'ani ba, ya za mu ji kunyar karyata shi? Lokacin da ba bai riƙe girman sa ba, ai sai ka tashi jefar da girman. Amma in yi magana da ta dace da Qur'ani, girman shi ya ƙara ƙaruwa. Yi magana ta dace da hadisin manzala, girman shi ya ƙara ƙaruwa. Yi magana ta dace da ijma'in al'umma, girman shi ya ƙara ƙaruwa. An gane? Akwai riwayar Safiya binta Abi Ubaid, ta ce ta ji labari daga wasu sashin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah yake cewa man ata arrafan fasalahu an shay'in, duk mutumin da ya je wajen arraf, dan duba, sai ya tambaye shi wani abu, ba fa gaskata ba kai ba, tambaye shi kai, lam tuqbal lahu salatu 40 layla. Manzo Allah ya ce sallar shi ta kwana 40 Allah ba zai karɓa ba. Tunda za ka ga mai wautan mutane, wayar ka ta bata, sai ka je ka samu wani ya watsa maka wuri kuma ya gaya maka abin da ba za ka samu wayar ba.